'Yan biɗa dole su ringa adawa da malaman sunna, saboda kullum ƙoƙari ake a ɗora mutane akan tauhidi. A ƙoƙarin wannan kuma za su yi ma sharri, su ce ai ka ce annabi kaza, ka ce annabi kaza. Ka kwanan nan bai fi shekara 2 zuwa 3 ba, zamanin Idris Abdulaziz, da ya zo bayanin iyaka na abudu iyaka nasta'in, ya ce baya neman taimakon Tijjani Dan Fodiyo Inyasi, ya ce baya neman taimakon Annabi sallama. Wani irin taimako? Taimakon da ba wanda yake yi sai Allah. Baka da lafiya, ai zai baka lafiya? Annabi yana ba da lafiya ne? Baya bayarwa. Shi sa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maritu fa huwa yashfini, in ne rashin lafiya ba mai bani sauƙi sai Allah. To irin wannan taimakon ne, kana neman sa'a a jarabawa ko sa'a a zaɓe ko sa'a wani abu, ba wanda zai baka wannan sa'ar ka samu mulki sai wa? Sai Allah. Saboda qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kana cikin talauci kana neman arziki da wadata, ba wanda zai iya baka. A cikin annabawa wanda zai baka, cikin waliyai wanda zai baka, waye zai baka? Allah. Shi sa ya ce faftagu indallahi rizq, ku nemi arziki a wajen Allah kawai. To irin wannan taimakon ne ya ce baya nema. Yanzu an je yaƙi ana neman nasara, sahabbai ga annabi a cikin sallallahu alaihi wasallama, amma ba su roƙe shi. Allah ya ce tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdifin. Suka roƙi Allah. Lokacin da tsanani yayi tsanani, ana azabtar da sahabbai, suka ce gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba za ka nema mana taimakon Allah ba, ba za ka roƙa mana Allah ba? Kaga ba su roƙe shi ba. Manzo Allah ya ce siya. To da haka irin wannan taimakon a ciki sai suka mai sharri, suka ce wai annabi, wato wa Malam Idris Abdulaziz ya ce wai ko annabi. Har wani yaro daga Bauchi ya fito yana cewa ka kalli annabi ka ce ko annabi, wannan kafirci ne. Haka wannan malamin da Bauchi ya faɗa, ya ce ka ce ko annabi kafirci ne. To tun da za a gane duk lokacin da in bid'a suka yi ƙoƙarin yi wa ahlus sunna sharri, sai Allah ya kama su. Lokacin da suka za su sharri akan ɗan uwan mallam, za su mai sharri, a dai lokacin ba ka sami hankaka, amma ba abin da suka yi. A lokacin aka sami raƙumi, ba abin da suka yi. Wancan da yake goyon bayan yan bid'a, wancan na Abuja, ya zo siffanta manzo Allah da godiya, wani abokin siffanta shi da damo. Amma duk wannan ba laifi ba ne, dan ku gane cewa ba wai annabi suke karewa ba, a shehunan suke karewa. Wallahi in zaka shekara kana zagin annabi ba ruwansu, in dai ba za ka taɓa shehunansu ba. In ba haka wannan mai sabu wannan kiristan da ya zo ya zagi Allah, ya zagi annabi, ya zagi Qur'ani, kaga sun fito. Amma a lokacin sai suka ƙi ma yi wa arnan raddi, sai suke so su marin abin da wannan arnan yayi da abin da ba Allah shine a gaban su. To kuma yadda suka yi mallan din za su yi ma, za su yi wa da za su yi wa. To ikon Allah, a wannan karan ma da suka fito suna cewa sai an je kotu, sai ga wanda ya fi su zaƙewa. Shi wai har ma tunani yake wai raddin da yake ahli suna jin haushi. Kai ba aya kake ja ba, kai ba hadisi kake ja, hayaniya ce ba. Ba za ka yi jan aya ba, ba za ka yi jan hadisi ba, kawai hayaniya kake yi, muka ɗauka haushin ka ake ji. Ba jama'an Jafar abin da ya ce bai ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ruwan aya, ruwan hadisi. To kai ba ka yi, ina ruwan mu da kai, ina ruwan buri da gada? Kawai sai gashi ya zo ce ma bautata wa kowa sai Allah, ba wanda ya isa ma bauta masa, ya ce ko annabi, haka ya faɗa. To shine mutane suka sa shi a gaba. To sai zo ya janye, ya zo ya yi bidiyo ya janye, wai da yake da gargazar ɗan izala, wai da kawarijawa. To kai da gargazar da kan mai amfani ta tun 70s kake yi har yau ka kasa yin wani abu. Kuma dama ya sa bai magana ya janye, ya ce Malam Jafar sharri, muka je gurin hukuma da shi ya janye. To yanzu wannan ma ya zo ya ce ya janye ko ɗin, to ga yayi laifi kenan. To da haka muna jiran shura. Yayi laifi tunda har ya janye, to yayi laifi. Lalle shura ya kamata kama wannan bawan Allah ta ladabtar da shi. In dai abin ba son kai ba ne, ba ƴan izala, wahabiyawa, salafiya ake so kawai ayo ba, to wannan mutumin dole a titse shi. Da kansa ya ce ya janye, kaga ya yi laifi. To yayi laifi dama ana taɓa janabin annabi ko a zage shi a tuba.
Duk muna jiran shura ce mana bayani. Allah ta'ala shi da mu. Na biyu, sa'atu fadlillahi wa ihsanihi subhanahu wa ta'ala. Yalwa falala Allah da kyautatawar Allah tabaraka wa ta'ala, ta yadda akan wannan tauhidin ga irin sakamakon da zai ma shine saka aljanna. Abu na uku, wujubu tajannub al-ifrat wa at-tafrit fi haqqi al-anbiya was salihin.